Mai sauraro, assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a sabon shirinmu na Ruɗin Zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda Inna take cewa Allah ya muku albarka, bata ƙarasa ba aka ce ina kike tsinanniya, an surkuce min ɗa, yanzu har jika na ya tafi amma babu wanda yayi ƙoƙarin gaya min saboda bani da amfani ko? To karatu ne dai yaro sai dai ya zama ɗan iska ba dai ya zama wani ba, shine lafazin Kaka Fulani yayin da take ƙarasowa cikin gidan. Umaru ne ya ɗago ya kalle ta, shi ma dai ba mai son hayaniya ba ne ba, wanda ke ta taka mata birki ya tafi, yanzu kuma za ta takura wa mahaifiyarsu. Cikin rashin jin daɗin abin da ta yi ya ce, ina yini kaka? Munafiki har da kai, na ga islamiyyar da kake koyarwar nan an ce kusa da gidana, amma saboda kun tsotsi baƙin jini baƙin hali irin na uwarku baka san ka shiga ka gaida ni ba. Na ma ji daɗi da fitsararren yaron na Ahmad ya tafi, to wannan yaro ma zai yi karatu? Kai ba lalle ba. To in banda munafurci irin na Yahaya, ta yaya zai samar wa yaronsa makaranta bai samar wa Habuna ba? Ƙara kallon Umaru tayi tace, wai ina fitsararren nan ya tafi karatun ne? Ya ma rasa me zai ce mata. Ya kamata a ce kakan nan tasu ta daina abubuwan da take yi. Shekaru ba ƙaramin ja suke ba, amma abin nata kullum ƙara gaba yake yi. Wai Umaru, ba da kai nake magana ba, kayi mun shiru. Ɗago kansa yayi ya ce London ya je karatun. O ni Fulani, London? Yanzu Yahaya yana da uban kuɗin nan na kai yaronsa London amma bai iya gyara mana gurin zama ba. Tabbas aikin asiri ne kawai ya ba wa yaron lasisin iskanci a hannu. Mama dai babu abin da ta ce mata don bata da lokacinta yanzu. Ƙara kallon mama tayi tace, Asma'u, don Allah menene malaminki? Wane ne malaminki? Ki taimaka ki gaya min nima don na san aikin su ne wannan. To in ba aikin su ba ta yaya Yahaya zai kashe uban kuɗin nan? Na san ma gonarsa ta gado ya siyar taɓɗijan. To Umaru, miliyan nawa aka kashe? Kallon ta yayi ce, ai ki samu baba ki tambaye shi, ina tunanin zai fi baki amsa wacce zaki gamsu. Mama daga bayanta ta tashi tayi mama tashi tayi daga bayanta ta bata guri ba tare da ka kula ta ba. Ta ci gaba da aikin gidanta. Sannan ta kira almajiranta a zaure ta ce ya je ya siyo mata waken kwano 3. Tana ƙoƙarin ɗaukar ledar naman, Kaka Fulani ta yi wani saurin fisga ta yi gaba. Ina da tabbacin ɗana ya kawo ko jikana, don haka wallahi ba za ki ci ba. Ta yi gaba. Hawaye ne ya wanke mata fuska. Abubuwan da matan nan take mata Allah ya sani, ta gaji, ta gaji da wulaƙancinta. Dan Allah ki daina damuwa da wulaƙancin kaka. Wata rana sai labari mama, kuma ta daɗe bata ci ba. Insha Allahu na fita zan siyo miki balangu ne. Dan Allah ka dinga adana kuɗinka Umaru. Komai ka samu ƙoƙarin ganin ka kashe mana kake yi. To menene amfanin kuɗin idan ban faranta muku na da su ba? Murmushi ta yi dan ta san ita ce kalmar da zai faɗa. Kewar Ahmad ta sauka mata cikin sanyin murya ta ce, Allah ya kular min da kai Ahmad, ya tsare ka, ya muku albarka. Bayan sallar isha'i Baba ya biya gidan Kaka Fulani domin ganin lafiyarta. Yana shiga ko zama bai ba ta hau faɗa da masifa. Wato tunda ba ni na haife ka ba ban isa ka sanar da ni ka sai da gonarka ba ko? Kallon ta yayi da mamaki ya ce, ban gane wace gonar ba. Cikin faɗa tace, gonar da ka siyar ka biya wa yaronka makaranta a Lodo. Murmushi ne ya kuɓuce masa. Baba yanayin sunan da ya ji ta faɗa. Ni ban siyar da komai nawa ba Hajiya, yaron nan kyauta wani bawan Allah ya samar masa karatun ba ni ba. Hannu ciki ko fincika bana tunanin akwai tawa a ciki. To amma baka gaya ma wa alhajin naka akwai Habu ba saboda baƙin ciki ko? Ya san tabbas hakan zai faru sai ya ce, shi Ahmadin ne ya samu da kansa, ni ban ma san alhajin ba. Wallahi Yahaya ka ji tsoron Allah, da munafurci da annamimancin zuciyarka gaba ɗaya babu alkhairi. To na dai gaya maka yadda ka samar wa ɗanka ka samar wa nawa. Ba tare da ya ce komai ba ya bar mata gidan yana mai yi mata sallama. Malam, kana sauraro na kuwa? Na ji kayi shiru, anya ba aljanu suka samu Surayya ba? Dan na ƙara bi jiya an ce min ba ma a gida ta kwana ba. Ni ko kawai a ɗaura mana auren in ya so sai ta tare a gidanmu ne. Tsafi tsafi gaskiyar mai shi sai ga malam ya hau Ustaz Auwalu da faɗa. Me yarinyar nan ta tsare maka ne ka sa mata idanu?
Ko da gaske so kake yi ka yi mata fyaɗen? Wani shock gaba ɗaya Ustaz ya shiga, ya ɗago kansa ya ƙara duban malam ya ce, "Malam, za ka yi min wannan baƙar shaidar? Dan na kada ka ƙarasa, na ce maka yarinya ta ba ɗiyar banza bace ba, ka fita tsabgarta, wannan shine iya abin da zan ce maka." Gaba ɗaya kansa ne ya ɗaure, hakan ya sa yayi shiru bai ƙara cewa komai ba, sai ma bin tafiyar dattijon da yayi da ido. Kausar ita ma abin da yayarta ta fara ya fara damunta, gashi iyayensu ba sa iya ce mata uffam dan takaici, wani sa'in har kuka takan ga Inna tayi, amma kuma bata iya cewa komai. Alhaji Basha, kayi iya na kuɗinka fa, kayi iya na kuɗinka fa, yanzu an gama gida zan je, ina so in gwada tafiya a motarka. Wata zabura ya ce, "Taki motar ma ta kusa ƙarasowa, ni dai ki kwanta, zuwa gobe sai ki tafi." Ha ha ha, kai Alhaji, duk irin jijiyoyinka da suka warware har sai an ƙara wani? To nawa zaka ƙara? Na ƙara miki da gida. Wata zabura tayi tana kallon sa dan ta san da gaske yake yi. Miƙewa tayi ta nufi inda yake, ta wani ɗale shi, daga nan suka ci gaba da aikata alfashansu. Washe gari kuwa da sassafe ya bata mukullin motar, sannan ya bata sabuwar waya. Daga nan kuma ta kama hanya sai gidansu. Tun a titi aka zuba mata idanu har ta ƙaraso ƙofar gidansu. Ta daɗe a tsaye tana jin wani ƙyanƙyami yana kama ta. Yanzu kamar ita Suri Baby a ce nan ne gidansu. Malam yana ganin ta ya ce, "Sannu da zuwa, kin zo lafiya?" Kallon sa tayi tace, "Malam, ɗauko ledan nan." Jikinsa yana rawa ya shigo da ledar. Mutanen da ke ƙofar gidan gaba ɗaya sun rikice. Anya Surayya ce? Kai ba ita bace. A haka kowa ya bar sa dan Surayya hijab take sawa. Kausar tana zaune ta ji ƙas ƙas ɗin yayar tata. Inna ce ta yi mata sannu da zuwa, sannan ta shige ɗaki ta zauna kusa da Kausar. Tana kallon gidan nasu daga sama har ƙasa tace, "Malam, ka shirya za mu bar gidan nan." Inna ce ta yi saurin faɗin, "To ina za mu koma?" Gaba ɗaya zuciyar Kausar ce ta cunkushe, wani irin zafi take mata. Kallon malam da Inna ta yi tace, "Babu inda za mu je, wallahi babu inda za mu je. Surayya, ki je can ki ci kuɗin karuwancin ki, amma iyayena ba za su ci ba. Ku kuma kuna ganin ta tafi ta kwana 5 bata gida, ba ku iya tambayar ta ina ta je?" Surayya ce ta jiyo ta kifa wa Kausar mari tace, "Idan ina guri kika ƙara yi min ihu, sai na miki ninkin wannan." Sannan ta shiga ɗaki tana jan tsaki tare da faɗin, "Ana muku gata ba kwa gani, ina son fidda ku daga wannan baƙin talaucin, amma kun tsaya kuna wasu maganganu." Yau kwana 2 kenan ta fara zuwa makaranta sosai, ya fara zuwa makaranta sosai, yake jin daɗin karatun, kuma kuɗin da Alhaji ya bashi ko taɓa su bai yi ba har yanzu, dan university makarantar da gidansu shi bai ga wani nisan tafiya ba, kuma dan nisa da gidansu ya ga akwai gurin ya gyaran mota, ya kuma je ya tambaya ogan gurin, ya ce masa zai iya dinga zuwa. So yake yau in ya koma ya fara zuwa, sannan ya samu ƙaramar waya ko ɗan jin lafiyar iyayensa. Tun yana tahowa a hanya ya tsaya ya ɗan yi siyayya wani shago na kayan abinci, dan shi ya ga tsadar abincin da yake siya, don haka ya yanke shawarar da kansa zai dinga girki. Yana shiga gidan ya tarar gidan a cike da samari da ƴan mata, kuma duk fuskar su Hausawa yake gani. Cikin zafin rai ya kashe kiɗan, sannan ya ce, "Wallahi wallahi wannan ne rana ta ƙarshe da za ku ƙara ci mana mutunci, shiga mana gida da mata kuna shaiɗanancin ku. Ba haka ba, in ba haka ba za ku ga abin da zan muku." Wata yarinya ce ta tako tana takwas takwas, ta sa wata half vest sai brown pant. Saurin rungume Ahmad tayi tana mai ƙara nufo riƙo fuskarsa kusa da fuskarta. Murmushi tayi ta lumshe idanu tana faman cizon lips ɗinta. Lokaci ɗaya ya ji ta kwanta, lokaci ɗaya ta ji ya kwanta mata, irin wannan mazan take so. Ihun da maza da matan ɗakin suka shiga yi suna faɗin, "Yawwa Pretty, jawo mana hankalinsa." Wani nauyi kansa ya ƙara ji, hakan ya sa ta saurin hura masa iska a fuska tana wani jan numfashi. Bata idda ƙarasawa ta ji an wanke ta da mari, yana ƙoƙarin ƙara marinta tayi saurin ja da baya tana dafe kuncinta. Da hannu Ahmad ya nuna ta ya ce, "Ni zaki kawo iskanci? Ni zaki kawo halin dabbobi? Mahaukaciya mara kamun kai, ba kya jin tausayin iyayenki da suka turo ki? Baki san ni ba, baki san ko ni wane ne ba, shine zaki zo kina rungume ni? Wannan shine na farko na ƙarshe. Wallahi Muktar kuka ƙara kawo mana mata gidan nan, ina mai tabbatar muku sai na sanadin barin ku wannan gari. Marasa tsoron Allah da basa Tausayin kansu. Ku da kuke mata, ku ne kuke ba da kanku, sai an yi maganar miji na gari kuna masu cewa amin, alhali ko tsoron Allah baku da shi. Ba ma kwa jin kunya Allah gurin, ba kwa jin kunyan Allah gurin tsoro, ba kwa jin kunyan Allah gurin saɓon Allah. To wa za ku ji tsoro tunda ba ku ji tsoronsa ba? Duk ruɗin zuciya ya shige ku. Allah ya ganar da ni da ku. Sosai jikin kowa ya sanyi, dan su a tunaninsu Ahmad ɗan gida ne, wani shahararren mai kuɗi ne. Ali ne ya ja shisha kusa da shi, sannan ya ce, "Ku tashi mu fita. Kuma kai ma wallahi wallahi in dai ina numfashi sai ka yi joining cikin wannan group ɗin namu." Shine lafazin da Ali ya fita ya faɗa kafin suka bar gurin. Tunda Ahmad ya shiga banɗaki ya kasa koda cire kaya, gaba ɗaya tsigar jikinsa ce ke tashi. Wani zazzaɓi ya ji yana ƙara ƙoƙarin rufe shi. Tabbas yana tsoron Allah, yana kuma gudun ruɗin zuciya da tunani da wani tunanin ya shiga wani group ɗin abokan nasa. Wanka yayi, sannan ya fito cikin yadi mai laushi, ya shirya ya tafi gurin masu gyaran da zai dinga tayawa. Pretty ce kusa da Ali tana faman kuka sosai, tace, "Ali, do something, wallahi ina son Ahmad, dan Allah kai wani abu." "Pretty, stop crying, kin ji? In dai ni sunana Haidar, to tabbas na miki alƙawarin kasancewa da Ahmad. Ina mai tabbatar miki Ahmad har ciki sai ya yi miki." Wani smiling ta shiga yi tana goge hawayen fuskarta. "Are you serious, Ali?" "More than serious, baby." Rungume shi tayi tana faɗin, "One night for you, one night for you." Ba ƙaramin wahala Ahmad ya sha ba a cikin makaranta saboda yanayin turancin su. Wai a haka shi yayi makarantar private, shine ma yake zuwa masa da sauƙi. Daga lokacin sai ya zamana yanayin wahalar karatun, ga kuma aikin makanikancin da yake zuwa, gashi kwata-kwata gurin ba su da yarda. Duk ƙoƙarin ogan nasu sai ya gwatsale shi, ya fahimci musulmi ne basa son sa, sai ya ja baya sosai da shige musu. Ya zamana da ya gama aikinsa yake tafiya. Ba ƙaramin faɗa suke yi da su Ali ba akan kayan maye. Haka ma Pretty ya zamana kusan kullum tana cikin gidan. Wata rana na fitowa daga banɗaki ta faɗo ɗakin. Ranan ba ƙaramin mari ta sha a gurinsa ba. Sosai zazzaɓi ya rufe Ahmad, wanda sai da aka je asibiti. Haka rayuwa ta cigaba da tafiya dai, yau da daɗi gobe ba daɗi. Yanzu malam haka gidan naka ya lalace amma baka sanar min ba. Ko da yake Kausar ta ce min kana tsoron Surayya dan baka yi mata faɗa ma. Amma mu uku Allah ya sa kaka Fulani ta haifa. Ai ko baka je birni ka sanar wa yaya ba, ai ka zo ni ka sanar min tunda cikin ƙauyen nan nake. To yanzu innar Kausar, ina Surayyan take? Ita dai inna nata ido bata iya cewa komai, haka shi ma malam ɗin. Kawu ne ya jijjiga kansa cike da mamaki, wato duk shirmen Kausar da yake ganin yarinyar tana da hankali kenan. Kausar da ke gefen malam ce tace, "Kawu, ta fi wata 7 bata gidan nan." Gyara zama kawu yayi yana mai ƙara sauraron Kausar ɗin ya ce, "Wata 4 kika ce fa?" "Wallahi kawu, da ta kan leƙo mu ko da a tsaitsaye ne, amma yanzu ko zuwa ma bata yi." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In banda a nan na ji, da a ƙauye na ji bazan taɓa yarda ba Surayya za ta aikata haka. Gaba ɗaya bana tunanin Surayya ta yi shekaru 20 a cikin duniyan nan. Yanzu ke Kausar, kin san inda ta tafi ne, ko kuma kin ji labarin inda aka ce ana ganin ta? "Eh kawu, ya Mudi mai unguwa ya ce min wai yana ganin ta a cikin kasuwa tana yin rawar gala, kuma ya tabbatar min ma yau in ina son ganin ta naje ƙarfe 5 na yamma, yau ita za ta yi." Wani sabon hawaye ne ya wanke fuskar kawu. Wai Surayya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas shiriya ba a hannun kowa take ba. Ba zai manta wasu shekaru ba lokacin da inna ta shiga ta fita, sai da ta ƙala wa ɗiyarsa Asiya sharri akan ta kama su suna zina da almajirinsa. Alhali ba haka ba ne ba. Haka ta dinga yawo saƙo da lungu tana la'antar Asiya da almajirinsa, har tana iƙirarin ban bata tarbiyya ba. Yau gashi mafi nutsuwa a cikin zuri'arsu ta tafi, ruɗin zuciyarta ya yaudare ta. Ƙaddara rayuwa jarabawa mai tabo da baza ta taɓa goguwa ba. Muryar Kausar ce ta katse shi daga dogon nazarin da yake yi. Kawu, na kira Hisba. Kawu, na kira Hisba yau, za su je su kamo mana ita. Allah ya miki albarka Kausar, bari na tsaya har su ƙaraso sai mu je tare. Dan Allah kawu ka sa baki malam ya aurar mata Ustaz Auwal. Wallahi shine ma ya kira 'yan Hisba. Malam tunda ya sunkuyar da kansa baya iya cewa komai. Yanzu ne ma yake jin zafin abin da.
Hankalinsa yake. Ibrahim, wallahi tsoron Surayya nake ji a lokacin da nake ƙoƙarin mata faɗa wani sa'in har sai kuma ya fashe da kuka sosai. Kawu ne yayi shiru na wani lokaci, sannan ya tabbatar masa da Surayya ta rufe bakin iyayen nata ne, amma ya san me zai yi insha Allah. Haka kuwa ya zauna har ƙarfe 5 Ustaz Auwal ya zo, shi da 'yan Hisba da motarsu. Shi da kansa ya rasa kalan ƙaunar da ke yi wa Surayya, don har yanzu bai yarda da cewa ba aljanu ba ne da ita ba. Mai sauraro, a nan za mu dasa aya, sai wani shirin idan Allah ya kai.